Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. ‘Yan uwa musulmai, a duk lokacin da aka ce sabuwar shekara ta zo ta musulunci za ta kamawa, akwai ababe da waɗansu daga cikin al'ummarmu suke afkama na kurakurai, ababe na bid'o'i, ababe wanda suka saba ma shari'ar musulunci, wanda za mu yi ma al'umma bayani game da wannan saboda mu kiyaye kada mu rinka afka ma wannan kurakuran. Abu na farko na daga cikin bid'o'i waɗanda mutane suka ƙirƙiro game da sabuwar shekara mai kamawa ta hijira, keɓance rana ta ƙarshe, rana ta ƙarshe da ke cikin shekarar, a keɓance ta da wata addu'a ta musamman, a ce ma ga wani zikiri ko ga wani karatu ko ga wata addu'a ko ga wani wiridi wanda za ka yi a rana ta ƙarshe da ke cikin shekara. Wannan bid'a ne, ba da asuli. Ko a keɓance ma wata sallah, raka'a biyu ne ko raka'a huɗu ko abin da ya kama da haka, a ce za ka karanta Fatiha, ka karanta sura kaza, ƙafa kaza. Wannan ma bid'a ne, ba ta da asali daga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko kuma a keɓance juma'a ta ƙarshe da ke cikin shekara, ko dai da sallar dare, ƙiyamun laili, ko a keɓance ta da azumi ko wani zikiri ko wani karatu ko abin da ya kama da haka. Wannan ma bid'a ce wadda ba ta da asali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu daga bid'a, yake cewa kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce, wa kullu dalalatin finnar, duk wata bata kuma wuta take kai mutum. Manzo Allah ya gayi cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, wanda duk ya aikata wani aikin da ba mu yi mai umarnin ya aikata ba, ya aikata shi yana son ya samu lada ko yana son ya samu kusanci a wajen Allah ko wata falala kake so ko aljanna, in dai ba manzo Allah ya maka umarni da wannan ba, fa huwa raddun, Allah zai mai da ma ba zai karɓa ba. Wannan hadisi ne sahihi, Imam Muslim ya rawaito shi a cikin sahihi din shi. Yana daga cikin bid'o'i da mutane suke kirkirowa a ƙarshen wannan shekarar, a taru domin a karanci Alƙur'ani a sarki a ƙarshen shekara, ko kuma a taru a yi addu'a saboda ƙarshen shekara. Wannan bid'a ce wadda ba ta da asuli, musulunci bai karantar da ita ba. Na daga cikin kurakuran da mutane suke afkama a ƙarshen shekara, idan sabuwar shekara ta kama, za ga mutane suna yi ma junansu barka da sabuwar shekara, barka da sabuwar shekara ta hijira. Wannan bai tabbata ba a musulunci, bai tabbata ba a karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yi ma juna barka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a yi shi ba, a zamanin sahabbai ba su yi wannan ba, a zamanin tabi'ai ba su yi wannan ba. Kai hasili ma galibi mutane suna yin shi ne saboda koyi da turawa, wanda su idan sabuwar shekarar su ta kama, sakan ga sukan yi ma junansu barka da abin da ya kama da haka. Kamar yadda baya daga cikin karantarwa ta musulunci yin buki na a taru a yi biki ko a yi shagali ko a yi waɗansu dahe-dahe. Wani lokaci ma haka ga an yi organizan wata rawa ko a yi organizan wani abu wanda yake na musamman, wai saboda sabuwar shekara za ta kamawa. Wannan shi ma ba karantarwar musulunci ba ce. Musulunci bai tsara muna ba cewa idan shekara ta zo ƙarshe a yi fetan wannan rana ko ranar sabuwar shekara a taru a yi wani biki, mutane na murna. Kai da kwanakinka ke ƙarewa, shekara ta huce, abin da ka aikata ya tahi na alkhairi ko na sharri, kwanakinka na ƙarewa, wace murna za ka yi kan akan wannan? Haka yana daga cikin kurakurai waɗanda mutane suke afkama a lokacin da sabuwar shekara ta kama, tura ma juna saƙonni na barka da sabuwar shekara da kuma neman gafara da afuwa. Mutum zai rubuta ma message ta waya ko ya rinka tura ma, a rinka tura ma juna ta WhatsApp ko ta hanyar Facebook ko kuma abin da ya kama da haka, wane barka da sabuwar shekara, muna neman afuwa. Wannan shi ma bai tabbata ba, ba karantarwa ce ta musulunci ba, ba tsari ba ne na musulunci wanda annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda na daga cikin ababen da suke na kurakurai, waɗansu suna tsammanin cewa idan aka zo ƙarshen shekara an naɗe littafin ayyukanka kenan. Wannan ba gaskiya ba ne. In kaga an naɗe littafin ka na rubuta ayyukanka na alkhairi ko sharri, sai dai in ka mutu. Idan ka mutu aikinka ya tsaya a lokacin littafin ka wannan na rubuta ma zunubai an dakatar da shi. Sai dai abin da ka bari na sadaqatul jariya, ladar za ta ci gaba da zuwa a wajenka tana iskoka. Hadisi ya tabbata sahihi Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Idan ɗan adam ya mutu, to ayyukan shi sun yanke, sai dai ababe guda uku: idan ya bar sadaka mai gudana, ko ya bar ilimin da ake unhwani da shi a bayan shi, ko kuma ya baro ɗa na gari a bayan shi wanda yake mishi addu'a. Kamar yadda na daga cikin ababen da muke faɗakar da musulmai mu tunatar da su, musulmai ya dace ku zamanto masu kishin kanku da kanku, masu fifitar da ababen da suke naku akan wanda ba naku ba. Da dama daga cikin musulmai ba su san shekara ta musulunci ta kama ko bata kama ba. Idan wata ya tsaya, ya tsaya ko bai tsaya, ba su sani ba. Galibi mutane sun yi aiki da kalandiriye, tsarin kwanaki da watanni, mutane sun yi aiki da na turawa. Wani ma in aka ce mishi a wani wata ake yanzu bai sani ba. Kaga wannan wani nau'i ne na yaƙi da turawa suka yaƙi wakwalan musulmai, wanda aka waye gari da dama daga cikin musulmai sun daina kula, sun daina himmatuwa da watanni na musulunci. Idan za a yi ɗaurin aure, galibi ana saka ranar ne daidai da ranaku na turawa. Ɗaukar albashi an rataye shi ga watannin turawa. Duk wani abin da ake sa ma dat, to galibi za ga muna aiki ne da me? Da tsari na turawa, muna barin tsarin watanninmu na musulunci, wanda wannan babu ko shakku mai da kai baya ne, kaskantar da kai ne ga musulmi. Haka yana daga cikin ababen da waɗansu suna tsammanin cewa idan aka ce wannan shekara ita ce rana ta farko, wannan wata ɗin shine wata na farko na sabuwar shekara ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wanda suke tsammanin kenan annabi ya yi hijira ne a cikin wannan wata. A'a, sahabbai ne da suka tashi tsara aiki da kalandiriye na musulunci na lisahi da ƙididdigar watanni, suka zaɓi cewa bari su yi tsara kalandiriye na musulunci da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sai suka ce to watan farko na shekarar shine watan al-Muharram, wanda wannan ya faru ne a zamanin Umar bin al-Khattab tare da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma hijirar annabi ya yi ta ne a cikin wata na uku wanda ke cikin wannan a cikin shekarar musulunci, a wata na uku. Yan uwa musulmai, na daga cikin ababen da waɗansu ke afkama na kurakurai, idan shekara ta ƙare, waɗansu sukan bi ta da zagi. Za ga mutum ya ce shekarar nan ta ƙare, wannan shekarar mai musiba, mai bala'i, ya ta zagin shekarar, wani ma ya ta tsine mata albarka. To mu sani cewa Allah ya har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta muna zagin yanayi, ya haramta muna zagin shekara, ko in ce ya haramta muna zagin zamani. Manzo Allah ya ce la tasubbu dahar fa inna Allah huwa dahar. Kada ku zagi zamani, Allah shine zamani. Wannan shekarar Allah ne ya kawo ta, kuma shi ya tsara ta, shi ya gudanar da ita. Idan ka zagi shekarar, to kamar Allah ne kake zagi. Da haka mu yi anniya, mu yi hattara, mu kiyaye kanmu daga waɗannan ababe na kurakurai da waɗanda ma suke kama da su wanda ba mu ambata ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.